Premier Radio.
Mai girma legal advisor na jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin manyan manyan lauyoyi wanda kuke bibiyar wannan shari'a, har gashi yau cikin ƙudurar Allah babban wannan wanda daga cikin Allah isa ta yanke hukunci. Mai saurare zai so san shin mai girma legal advisor, me yau kana kotu yau?
To, kamar yadda duka kowa ya sani, yau an zauna ne domin a yi hukunci dangane da ɗaukaka ƙara da ɓangaren 'yan G7 suka yi.
Sunanka da
Na sunana Abdullahi Adamu Fage, State Legal Advisor na jam'iyyar APC, kuma lauya da ya wakilci jam'iyyar APC a gaban kotu, da kuma Mai Mala Buni, tsohon shugaban na jam'iyya a yau.
To, me za ka gaya wa jama'a a daidai wannan lokacin dangane da ita wannan hukunci da wannan kotu ta yanke?
Na'am, farko dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau kotu ta zauna, hukuncin da ta yi shine ta tabbatar da cewa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci ne na daidai, haka ya kamata kuma a yi. Wato ta tabbatar da cewa wannan ward congress da kuma local government congress da aka yi a Kano na ɓangaren gwamna shine halattaccen zaɓe, kuma shi aka tabbatar a yau.
To, wani jan hankali za ka wa shauran 'yan jam'iyya?
Na muna jan hankali ga sauran 'yan jam'iyya a zo a haɗa kai, a haɗa ƙarfi domin a ciyar da al'ummar Kano gaba, mu ciyar da wannan jam'iyya tamu gaba, domin zaɓe ne yake tunkaran mu nan da 'yan watanni 9 zuwa 10. To, muna kira ga sauran jama'a su zo mu haɗa kai, dama duk tare muke, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Saboda haka su zo mu haɗa kai mu ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan shine kiran da muke gare su, kuma muna roƙon su don roƙo ma ni a matsayina na legal advisor, kuma wanda ya yi shari'an nan tun daga kotun ɗaukar ƙara zuwa wannan kotun, kusan duk nasarar guda biyu ni na jagoranta kuma aka yi ta. Tun da dama lokacin da aka yi case ɗin farko na High Court ta Abuja ba a ma zaɓe mu ba, kuma bayan an gama wannan Allah ya sa aka zaɓe mu, kuma tun daga lokacin na ɗau gabarar yin case ɗin har zuwa yau. So kaga ni ne a haƙƙuma da zan kira gwamna, sannan in kira su 'yan ɓangaren G7 da kuma sauran al'ummar Kano a zo a haɗa kai. Ni a wannan gaban ma ina kira da mai girma gwamna, ina kira da mai girma gwamna har sau uku, don Allah ya haƙuri a haɗa kai domin a ciyar da al'ummar Kano gaba, mu ciyar da wannan jam'iyyar gaba. A sanadiyar wannan sadaukar da lokaci da rayuwa da komai da ne aka yi wannan nasarar, ni kuma roƙon da nake mai ya haƙura a haɗa kai domin a ciyar da al'umma gaba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.